Cinye minti 10 kenan, kadarul haja da gwargwadon buƙatar mutum. Sannan abu na biyu, Malam Babba zai iya bada kyauta a minti 10 shi ta farko, ya tambaya, ya ce ka bashi amsa. Babu zancen a lokacin nan ka ce sai na ɗau minti 10 ko sai ka cinye minti 10 ka. Wannan yana cikin wato arkala ta irin wannan salon zaman. Ala ya ta hal, ina ganin Malam Babba istawinu billah, kawai a shiga ka gaya masa ma'akhir ɗin da kake gani, ya nuna ma daga inda suke, kawai a shiga kai tsaye gadan gadan. Ina ga zai fi mana alkhairi.
To, yanzu ni zan fara magana.
Eh, zaka bujiran mai da abin da zai kare daga cikin takardar.
Wace magana?
A'a, ni ba na so ne da ya bayani. Malam Anas ya bayani, malam ya bayani, kai bayani na gaba.
Yana nufin za a Ba shi zai fara.
Lokaci akan
A'a, kawai ya shiga munazara. Shi ka shigo da zancen Habibun ba ciki. Yanzu a lissafa masa minti 10. Ko ba haka ba?
Wani sabon goma. Ina ga malam Babba wakilta bawa Allah nan ya riƙe mana lokaci.
So da farko a fara zaman, ina neman sharaɗi guda ɗaya tsakani da shi, cewar banda fita daga maudu'i. Inda ana so a samu natija, kar a tafi yawo, a tsaya kan abin da ake kai. In Malam Mafa ya yarda, za a fara.
Kawo abin magana. Abin magana. Malam Babba, cikin sakan 2 ya ce yana neman kada ka fita daga maudu'i samsam.
Na yadda.
Malam Abdulrazak, a fara magana.
Za mu fara tattauna akan abin da takardar Malam Nura ta kunsa ta Da'atu Walil Amr, biyayya ga shugabanni. Malam Nura ya tattauna akan biyayya ga shugabanni cikin takardarsa, kan cewar manhaji na madakhila su a wajen su biyayya ga shugabanni da yin inkari a bayyane a wajensu yana mai da mutum ya zama bakawarije. In dai mutum yawa shugaba inkari a bayyane, yana mai da shi bakawarije. Da mutum ya yi wannan, ya zama bakawarije. Da ka ce shugaba wani abu kaza da iba daidai ba ne, to ka zama bakawarije. Wannan aƙida ce ta 'yan madakhila da Malam Nura ya faɗa. Abu na biyu, shin waye walil amr da aka ce a masa biyayya? Abu na uku da wannan gabar take ɗauke da shi, shin wace irin biyayya ake walil amr? Walil amr ana bin sa ne a koyaushe akan kowane irin abu da ya faɗa, ko akan duk wani irin abu da yake yi, kamar yadda 'yan madakhila suke faɗe, cewar ko da shugaba zai shiga gidan TV fasikanci a mararan, haramun ne ka ce masa kuskure ne? A ina aka samu wannan ƙa'ida a addini? Muna so su kawo mana wannan ƙa'idar a addini. Abu na gaba akan wannan, cewar mu a wajenmu hadisin da yake magana cewar dole ne in za a yi wa shugaba umarni sai an yi masa asirri, dole ne in za a yi wa shugaba umarni sai an masa asirri, bai inganta ba. Wannan hadisin sai mu tattauna a kansa tsakanin ni da Malam Baffa kan ingancinsa. Sannan sai in kawo kuma daga cikin salaf waɗanda suka yi shugabannin inkari a fili, kuma a cikin salaf ɗin ba wanda ya ce su kawariji ne. A ciki akwai sahabbai, akwai tabi'ai, sun wa shugabanni inkari a fili, babu wanda ya jingina musu kawarizanci. Amma yanzu madakhila, malami zai shekara 40 yana karantar da addini, a yau in ya ce wani abu kaza da kai bai dace ba, to ka zama ɗan bid'a, ka zama khawarij, dole ne a guje ka, sannan kuma a daina sauraron ka. Cewar malami in ya kuskure ɗaya, aƙida ce ta madakhila, a watsar da maganganunsa, a ƙona kasassukansa, a daina sauraron sa, wannan aƙida ce babu ita a wajen magabata. Wannan ma za mu tattauna ita akan Malam Bafa. Wannan duk abin da ya shafi kan walil amr ne. Yanzu zan shiga kawo maganganu daga magabata kan biyayya ga shugaba. Shin shugaban wani irin shugaba ne? Waye walil amr?
Subhanallah.
An ci minti 3 yanzu.
Wa alaikum salam. Na'am. Hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abi Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wannan hadisin ya ba da dama kan cewar duk wanda ya ga wani abu na munkari, ba a ce akan kowa ba, ba a ce banda shiga ba, a ce banda kowa ba, in dai kana da ikon ka gyara wannan munkarin, da hannunka ne, da bakinka ne, ko da zuciyarka, ka ƙi shi. Malamai suka ce kawai da wannan munkari da hannu aikin shugabanni ne, su suke da sulɗa ta hukunci. Kawai da shi da baki kuma aiki ne na malamai, kuma ba a ce kasi shi akan wane da wane da wane ba. Hadisin ya ba da ƙa'ida ga mamiya cewar duk wanda ya ga ba daidai ba zai iya inkarinsa da bakinsa. Sannan hadisi ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi ya ce ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatihi qabli illa kana lahu min ummati hawariyun wa ashabun ya'khuduna bi sunnati wa yaqtaduna bi amrihi, thumma innaha takhlufu min ba'di khulufun yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'minun, faman jahadahum bi yadihi fa huwa mu'minun, wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'minun, wa man jahadahum bi qalbi fa huwa mu'minun, wa laysa wara'a zalika min al-imani habbatun khardal. Wannan hadisin shi ma ya ba da dama kan yin inkari ga duk wanda aka ga yayi ba daidai ba, a ce da shi wannan abin da i ba daidai ba ne. Haka na hadisi ya zo daga Ummu Salama radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu yusta'malu alaikum umara fata'rifuna wa tunkirun, faman kariha faqad bari'a, wa man ankara faqad salima. Wannan hadisin daga Ummu Salama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innahu yusta'malu alaikum umara fata'rifuna wa tunkiruna, faman kariha faqad bari'a, wa man ankara faqad salima, walakin man radiya wa taba'a. Qalu ya rasul ala nuqatiluhum? Qala la, ma sallu. So wannan hadisin kai tsaye ya faɗa cewar wa man kariha faqad bari'a, wa man ankara faqad salima. Ya ba da dama kai tsaye kan yi wa shugabanni inkari in sun yi ba daidai ba. Haka na sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun faɗa, hadisi ya zo cewa sun yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam baya na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a fil usri wal yusri wal manshati wal makrahi wa ala asratin alaina wa ala alla nunazi'a al-amra ahlahu wa ala an naqula bil haqqi aina ma kunna la nakhafu billahi lawmata la'im. Ma'ana duk abin da aka yi ba daidai ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam mun masa mubaya akan zami biyayya kan zami masa biyayya kan al-usr wal yusr, kunci da sarari, wal manshad wal makrahi, duk wa ala asratin alaina wa ala alla nunazi al'amar ahlahu wa ala alla naqula bil haqqi ay aina ma kunna la nakhafu min allahi lawmata la'im. Wannan kalmar ta nuna cewar tsoron shugabanni ba zai hana a ƙi musu inkari ba. Duk abin da suka yi ba daidai ba, don tsoron kar su maka wani abu, za ka iya musu inkari. Sannan daga magabata an samu haka. Hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, awwalu man bada'a bil khutbati yawm al-eid qabla as-salati Marwan. Farkon wanda ya fara yin khutba a ranar Idi kafin ayi sallah shine Marwan. Faqala Faqama ilaihi rajulun, ya to zai hawa minbari Marwan a matsayinsa na shugaba, sai wani mutum ya miƙe sai ce: "As-salatu qabla al-khutba, shin sallah zaka yi kafin khutba?" As-salatu qabla al-khutba, ma'ana sallah ake yi kafin khutba. Faqala: Qad turika ma hunalika. Faqala Abu Sa'id al-Khudri ya ce: "Amma haza faqad qada ma alayhi." Abu Sa'id al-Khudri sahabu manzo sallallahu alaihi ne. Da yaga wancan bawan Allah yana daga baya ya ɗaga murya ya ce: "A'a, sallah zaka huɗu ba zaka fara yi kafin sallah?" Sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce: "To kaga wannan ya sauke nauyin da yake kansa." Bai ce wannan mutumin ba khawarije ba ne, dan biɗa ba ne. Inkari yawan shugaba a filin idi, filin idi da yake ɗaukan mutane da yawa, amma ya ce masa wannan abin da zaka yi ba daidai ba ne. Abu Sa'id al-Khudri sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce masa wannan abin da kai khawarijanci ba ne, dan biɗa ne kai, sai ka sauke nauyin da yake kanka.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa bihi nasta'in. Kama yanda mutane suke gani yanzu, munazara ce ake gabatarwa a nan markaz Sheikh Islam Ibn Taymiyyah tsakanin wato da'awar salafiyya da kuma masu fikira ta saruriya, kama yadda zan yi bayani da dalilai cikin abubuwan da suke gabana da kuma cikin lokacina. Abu na farko shine wannan bawan Allah da ake tattaunawa da shi, an yi alkawari cewa tattaunawar za ta kasance cikin wannan takarda da Nura Musa ya rubuta na jihar Kaduna. Ita ce mai suna wato At-Tayyarul Madkhali Juzurun wa Afkar. Wannan ita ce takardar da za a kai a komo a kanta, ita ce maudu'inmu. In zai ƙara wani abu, to zai ƙara raddin da wa Nura Musa ne, zai ɗebo daga can ya ce ai ka ce kaza wuri kaza, zai iya shigo da wannan, babu laifi, shi ma an yarda da shi. To yanzu ni bari in fara kai tsaye. A cikin raddin da na yi wa Nura Musa, na karanta shafi na 7, wanda na nuna rashin amana ta ilimi da kuma maganganu na molanka, ba a tsari na karatu ba, ba a tsari na wani bahasi ba, a tsarin bahasin da wato malamai da ɗaliban ilimi suke yadda da shi a matsayin bahasi ne na tabbatar da abin da ake so a tabbatar ba. Ya ce, kana ji, Nura Musa ya ce ahammul masail allati faraqa fiha almadakhilatu Ahlus sunnati wal jama'a. Nace bisa ga adalci da tsari na ilimi, wannan fasali da Nura Musa ya ƙulla dole ya ƙunshi naƙalto mana maganganun shugaban ita wannan ƙungiya ta Madkhaliya. Babu yanda za a yi ka dinga jingina wa wato waɗanda kake kiransu da suna 'yan madakhila, ka dinga jingina musu fahimta kala-kala, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, tafarkin su kaza da kaza da kaza da kaza, ka lasafta tafarkin nasu guda 10 ko 20 ko sama da haka, babu littafi ko guda ɗaya na wanda ka fara tabbatarwa shine shugaban tafiyar tasu. Ina fata muna fahimta. Wannan ƙalubale na farko kenan da muke neman shi yanzu wannan bawan Allah da ya fito zai kare wannan takarda. Yanzu zan karanto masa wasu maganganu da aka jingina wa 'yan madakhila, zai fito mana su daga littafin Shakrabe cikin ruwan sanyi, cikin sauƙi. Zan karanto masa, ya ce 'yan madakhila suna kan abu kaza, 'yan madakhila suna abu kaza, 'yan madakhila suna abu kaza. Zai fito mana su daga littafin Shakrabe Ibn Hadi al-Madkhali. Wannan gaba ta farko kenan. Wannan gaba ta farko zan ajiye ta a gefe haka. Ina fata muna fahimta. Amma kafin ajiye ta, bari dai in bashi waɗannan gabbai haka kama guda huɗu ko biyar, in ya gama su zan ƙara masa. Shikenan, zaman fa wani abu ne mai sauƙin gaske, simple, abu ne mai sauƙi. A Nura Musa yana cewa hadamu biha kasiran min al-masail, ya ce ja'alat al-madakhilatu Hadhihi alqadiyya, ko kuma da farko kafin wannan dan ya fahimci zancen, yace amal masail allati yumkinu munaqashatuha ilmiyan. Nura Musa yace akwai matsaloli da za a iya tattauna su a ilmance na madakhila, tarji'u ila mas'alataini asasiyatayn. Waɗannan matsaloli suna komawa kan wasu matsaloli da su ne jigo, ƙarƙashin su da abubuwa suke shiga. To waɗanne ne matsaloli guda biyu? Yace al'ula, yace matsala ta farko wacce take jigo, qadiyatu ta'ati waliyil amr wa hurmatul khuruj alai aw al inkar alaihi alanan. Ƴan madakhila suna cewa bai halatta ai fito na fito da shugaba ba, kuma suna cewa bai halatta a yi masa inkari a gaban mutane ba. Suna cewa sai an keɓance da shugaba ake masa inkari ko a yi masa nasiha. To zan tabbatarwa da Nura Musa da shi wakilinsa, ko da bai duk da bai kawo wakilcin ba, amma zan kira shi wakilinsa. Zan tabbatar masa da cewa wannan magana ba ta 'yan madakhila ba ce, magana ce ta magabata, magana ce ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ra'ayi ne da hadisan manzon Allah masu yawan gaske suka tabbatar da shi, ba su da iyaka. Zan kawo iya ƙarfi na, ina ba ta muna fahimta, zan kawo masa wannan. To abin da yake cewa a nan, wanda ni nake bin wannan bawan Allah bashi, wannan nawa ne, ni zan zo in yi, amma ni abin da nake bin sa bashi, ya ce ja'alatil madakhilatu hadhihi alqadiyya, wato ta'atu waliyul amr kenan, biyayya ga shugaba. Ina fata muna fahimta. Yace ja'alatil madakhilatu hadhihi alqadiyya aslal usul. Yan madakhila sun maida wannan shine ginshiki mafi girma na addini. To ina so ka karanto min daga cikin littattafan shugaban yan madakhila Sheikh Rabi, inda lafazin da ya nuna cewa ja'alu qadiyatal khuruj ala al-hukam aslal usul, ko dai lafazin, kuma zan faɗaɗa ma ba zan kuntata ma ba, ko dai wannan lafazin ko ma'anarsa. Ina ba saboda adalci, in ka kawo lafazin shi aka fi so, in lafazin bai samu ba, ina buƙatar ma'anar sun maida wato al-khuruj ala al-hukam aslal usul daga cikin littattafan Sheikh Rabi, wanda Nura Musa ya tabbatar cewa shine shugaban tafiyar madakhila. Ina ba ka fahimce ni. Sai ya ce me? Sai ya ce dakhamuha. To wannan dakhamuha din ni ma ina son a fitar mun da ita daga littafin Sheikh Rabi. Sai an ko dai lafazin ko me ko ma'anar, cikin wato yalwa, zan yalwata maka al'amuran, ba zan kuntata ma ba. A tauha aksara min hajmi hashar'i. To ina son alhajmu hashar'i din da kuma mazida min qibalil madakhilati ala wato hajmi hashar'i, shi ma ina so a fitar da shi cikin nutsuwa da adalci, a nuna shi cikin littattafan Sheikh Rabi. Ba na so a fita daga littattafan Sheikh Rabi, domin shi ne Nura Musa ya tsaya ya yi dabdala cewa shi ne shugaban tafiyar, kuma shi ya zo da fahimtar. Don haka duk abin da na nema sai ka nuna min littafin Sheikh Rabi, ka karanto min. Ina ba ka fahimce ni. Idan baka da littafin nan ma zan yalwata maka. Zan iya cewa ka faɗi, ka shiga Google, ka tambayi Sheikh Google, ka nemo maganar, sai ya Google ya gaya maka shafin da wannan littafi ne. Ni ga littattafan Sheikh Rabi nan ina cikin su, a tsundum nake cikin su. Zan ɗauko ma littafin sai in taimaka ma ka buɗe wurin, sai a gano wannan maganar adalci ce ko zalunci. Ina ba da mana barin ɗan ƙara. Yace hada mu biya kasiran minal masail allati a'taha ash-shar'u ahammiyatan baligha. Sun rusa abubuwa, 'yan madakhila hadamu, sun rusa me kasiran, abubuwa da yawa. To ni misali nake so na abubuwa guda uku da 'yan madakhila suka rusa na addini. Ya ce da yawa, amma ba zan kuntata masa ba, in tsananta masa. Ina buƙatar guda uku. Ka fahimce ni? Hadamu biya kasiran ɗin nan, ba ni misalin guda uku. Allati a'taha ash-shar'u ahammiyatan baligha, su 'yan madakhila kuma suka rusa. Ka gane? Yace hadamu, wata hadamu ce ta biyu. Hadamu biha al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Ina son wannan lafazin ko ma'anarsa cikin yalwa. Ina yalwata maka. Muna son wato abin da ya nuna cewa al-madakhila hadamu al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wa hadamu qadiyatal wala'a wal bara. Kana lasaftawa? Yanzu na baka na biyar kenan cikin ayyukan da na saka. Na biyar, zaka fito min daga, ka fitar min daga littattafan Sheikh Rabi hadamu qadiyatal wala'a wal bara, ko da Sheikh Rabi ya zo ya faɗa da lafazin da Nura Musa ya faɗa ko ma'anarsa. In aka samo ma'anar hadamu alwala wal bara, ita ma a fitar mana da ita, ta yi kuma za ta wadatar ko da ba a kawo lafazin ba. Ina ba da muna fahimta, cikin yalwa da kuma wato sauƙaƙawa. Fawalu azzalimin, ‘yan madakhila suna jibintar azzalumai.
'Yan madakhila suna jibintar azzalumai. A buɗo mana daga littattafan Sheikh Rabi jibintar azzalumai. Wannan na shida kenan. Mu je na bakwai. Wat tawaghit. 'Yan madakhila suna rungumar ɗagutai. Ko lafazin ko kuma ma'anarsa. Ko lafazin ko ma'anarsa. Allazina aujaba Allahu bughdahum, waɗanda Allah ya wajibta ai ƙiyayya da su, a ƙisu. Wal bara'ata minhum, Allah kuma ya wajabta cewa a nisance su, ai baran-baran da su. Amma 'yan madakhila sun rungume su bayan Allah ya ce a ƙaurace musu, ai gaba da su. Ɗagutai 'yan madakhila sun rungume su. A fito mana da wannan cikin littattafan Sheikh Rabi. Kana ji na? Ka je abu na uku na bakwai, a'radu anin nusus allati tuhadhdhiru min ar-rukuni ila adh-dhalama. 'Yan madakhila sun kauda kai daga duk wani nassi da ya ce kada a yi rukuni ga azzalimai. To shi ma muna buƙatar lafazinsa ko ma'anarsa min kutubi Sheikh Rabi, daga cikin littattafan Sheikh Rabi. Wannan tattaunawa sauƙi ne da ita sosai da sosai. Lokaci yayi? To, bismillah.
A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To da farko dai na yi tambayoyi a cikin magana ta, na tambaya cewar waye waliyul amr, Malam Bafa bai bada amsa ba. Ta farko kenan. Abu na biyu, na tuhumi Malam Bafa da cewar suna goyon bayan cewar duk wanda iwa shugaban inkari sau ɗaya ya shekara 20 yana da'awa bai taɓa kuskure ba, a yau in ya fito ya ce shugaba wani abu da kaza ka kai baka daidai ba, to ka zama khawarij. Malam Bafa bai karyata wannan maganar ba. Sannan na kawo hadisai da dama akan cewar gashi hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ibada umarnin in an ga ba daidai ba akan kowaye a ce wannan abin ba daidai bane. Malam Bafa bai taɓa ko ɗaya a cikin wannan maganganun ba, sai maganar da i tunda bai tattauna komai a ciki ba, alamun ne cewar ba shi da amsa ko kuma ya yadda. Malam Bafa ya fara cewar tattaunawa ta wakana tsakanin 'yan salafiya mabiya salaf da kuma 'yan saruriya. To in ka kira kanku 'yan salafiya ko mabiya salaf, wannan a cikin sharhi na Arba'un Nawawi Shak Usaimin cewa wala shakka anna alwajib ala jami'il muslimina an yakuna mazhabun mazhabus salaf lal intima'i ila hizbin muayyin yusamma salafiyyin. Wal wajib an takuna al ummatu al islamiyyah mazhabuha mazhabus salaf as-salih la tahazzub ila man yusamma salafiyyin. Saboda haka dan ka ce ku salafiyun ne, wannan da'awa ce. Haka na Shak Usaimin a cikin sharhin sa na Risalatu Hilyatu Talibul Ilm ya faɗa ya ce faminan nasi man yatahazzab ila ta'ifatin muayyanatin yuqarriru manhajuha wa yastadillu alaiha bil adillati allati qad takunu dalilan alayhi wa qad takunu dalilan lahu wa yuhami dunaha wa yudhallil man siwaha wa in kanu aqrab ila al-haqqi minha wa yudhallil wa ya'khudh bi mabda'in man laysa ma'i fa huwa alayya. Dan yanzu muka kore mu daga salafiya, kai ne ku kaɗai ne 'yan salafiya, kun ɗauki mabda'i ne kamar yadda Sheikh Usaimin ya faɗa cewar man laysa ma'i fa huwa alayya. Haka na Sheikh Sahilul Fawzan da aka tambaye shi kan masu ba ma tambayar ba, Sahilul Fawzan ya faɗa cewar a cikin amsoshin da yake ba masu halatto karatunsa na sharhin aqidar Tahawiyya shekara ta 1425 ya faɗa ya ce huna kaman yadda annahu ala mazhabis salaf lakin yukhalifuhum yaghlu wa yazid yakhruj an ta'ifati salaf wa minhum man yadda annahu ala mazhabis salaf wa yatasahal. Sai yake ce allazi, sai yake ce fa iza ra'aita fa iza aradta an tattabi'a as-salaf la budda an ta'rif tariqatuhu. A ƙarshe dai abin yana da tsaho. A taƙaice dai abin da zan faɗa cewar dan ka kore mu daga salafiya, kai ku kaɗai ne 'yan salafiya, wannan Sheikh Usaimin ya riga ya faɗa cewar da'awa ce. Abu na biyu, Malam Bafa ya ce tattauna za ta tsaya kan takardar at-Tayyarul Madkhali. So ni ma na faɗa ai Abin da na tattauna kan walil amr, a ɗatu walil amr, ai ban fita daga cikin takarda ba, balantana a ce na fita. Abu na uku, cewar shi Malam Nura Musa bai kawo littafi ko ɗaya na Sheikh Rabi don kafa hujja da shi ba, cewar ya kauce manhajin salaf. To ni yanzu bari in kawo misali guda ɗaya kan cewar Sheikh Rabi bayan kauce manhajin salaf ɗin ma yana canja salaf magana. Wannan usulul sunna na al-Imam Ahmad, Sheikh Rabi ya yi masa sharhi, gashi a hannuna, inda Imam Ahmad yake cewa ta'atu wulatul umur, ta'atu wulatul umur, sai yake cewa Imam Ahmad yake cewa sam'i wa ta'ati li a'immati lil a'immati wa amiril mu'minina. Ajin da kyau, wasam'i wa ta'ati li a'immati lil a'immati wa amiril mu'minina, sai ce albarru wal fajir, sai ce wa man wuliyal khilafa, sai ce wajtama'an nasu alaihi, wajtama'an nasu alaihi waradu bihi. Magana Imam Ahmad, biyayya ga Umar a'imma nan muminai, mumini ne ko fajiri, da kuma wanda aka ɗora masa khalifa, aka ɗora shi khalifanci, wajtama'an nasu alaihi waradu bihi. Sai ce wa man aghlabahum bisayfi hatta sara khalifatan wasu miya amirul mu'minina. Ko da ta ƙarfin tsiya da takobi ya hau, in dai an kira shi amirul mu'minin, to wajibi ne a masa umarni, inji Imam Ahmad. Amma da Sheikh Rabi'i ya zo yin shari'a akan wannan magana ta Imam Ahmad, Imam Ahmad yana magana akan amirul mu'minina musulmi, amma shi da ya zo sai kawai da magana daga cewa musulmi ya zo ne mai sharhi. Ya zo ne mai sharhi sai su daga maganar amirul mu'minin musulmi.
Eh, mu dai gaskiya haka zami. Mu za mu yi sallah.
Na'am.
To yanzu bari ya gama.
Eh, bari in gama.
Sai a ci gaba.
A nan Sheikh Rabi ya nuna cewa ko da ba musulmi ba ne ko kafiri ne, musulmi za su iya masa A shafi gashi alisafin shafi na 72 zuwa 73.
Tambaye shafi.
Za ka iya karanta magana?
A magana tana da yawa gaskiya, shi yasa ai na tsallake shafi da gashi shafi na 72 zuwa 73. A ina da abubuwa da yawa, ai kama kai magana abubuwa da yawa, ina son hau kansu.
Shikenan, ku rabu da shi yanda yake so. Ba matsala.
Sannan ya yi magana cewar wai 'yan madakhila sun mai da cewa al-khuruj al-hukam aslan menene aslan min usulihim, cewa to shi ina son tambaya malam Baffa, wai akwai bambanci tsakanin al-khuruj al-hukam da kuma al-inkaru alaihim? Shin shi magana da muke yi, inkari ga shugabanni da yin fito na fito da shugabanni, akwai bambanci? Wanne ne yake mai da mutum ɗan bidiya a ciki, yin inkarin gare su ko yin fito na fito gare su? Abu na gaba da malam Baffa yi magana cewar wai hadamu alwala wal bara, wannan abu ne sananne, abu ne sananne. A'a, kamar ya ke sa baki ana yi ba da kai ba. Abu ne sananne a wajen 'yan madakhila, duk zaluncin shugaba, duk arnancinsa, su a wajensu masoyi ne, za a so shi. Sannan duk adalcin wanda yake tare da wanda ba tare da su ba, to za a ƙi shi. Wanda wannan ƙa'ida ta sauka daga kan mana, ta sauka daga kan ƙa'ida ta addini. Alwala wal bara da yake tsakanin muminai, 'yan madakhila sun rushe shi. Yanzu musamman Malam Abba yana ganin mu a matsayin waɗanda ba masoyinsa ba, Babu wala'i da bara'i tsakanin mai shi, kwata-kwata babu wala'i a tsakanin mai shi. Sun zo sun rusa tsakanin wala'in da yake tsakanin al'umma da malamai, suna ganin malaman a riƙe su a maƙiya. Babu wannan abun. Sai a cewar suna goyon bayan azzalumai, wannan ma abu ne sananne. Misali, suna cewa duk zaluncin shugaba, duk zaluncinsa, ba za ka fito ka ce ba daidai yake yi ba. Wannan goyon bayansa ne, goyon bayansa ne 100%, tunda ba za ka iya zuwa ka ce masa ba daidai yake yi ba. Sannan abin da ya faru, wani ƙaramin misali, sanda suka ba da fatawar cewar ya halatta Saudiya ta gayyaci Amerika ta zo ta yaƙi Saddam Hussein a matsayin arna su shigo Kuwait, shigo Saudiya, a shiga Kuwait a kori Saddam. Amma lokacin da Amerika ta rusa Saddam a Iraki, Amerika ta sa shugaba a Iraki wanda azzalimi ne, arne, kuma suka ce walil amr ne, dole a masa biyayya. Wannan ƙaramin misali ne na goyon bayan azzalumai.
Sai minti 10 nan ba su ne ba, za a sanar da mutane za a yi sallah. Waye zai sayar daga cikin su? Bismillah.
Ya sanar da mutane cewa za a yi sallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi sallar magariba, idan mun dawo kuma za a ɗora daga inda aka tsaya. Assalamu alaikum.
Ya shakka ma. Ya shakka ma.